Warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da safiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan karatu da zan yi, zan nuna muku yacce za ku nemo tokens masu kyau a cikin Aave.ai, wato hot topic tokens. Kun gane? Abin da muke buƙata da ku, ku yi mana subscribing ɗin wannan channels ɗin, kuma ku yi sharing domin wasu su amfana. Sannan kuma za mu fara karatu akan advanced class na DEX. Za mu koyar da abubuwa masu muhimmanci. Sannan slot ɗin gaba ɗaya mutum 15 ne. Don haka idan kuna da interest, za ku iya yi mini magana, ga number ta a comment section. Yanzu idan ka shigo cikin Aave.ai, ga shi nan shine cikin Aave.ai. Idan kuka shigo cikin Aave.ai, za ku jira ta gama buɗewa. Idan kuka jira ta gama buɗewa, kuka jira ta gama buɗewa, to a nan ne za ku yi analysis ɗinku a kan tokens ɗin da kuke so ku siya. Na farko idan kuka shigo, ga shi nan, yanzu nan gurin an ce su ne wa'innan tokens wanda suke hot tokens kenan. Sannan nan idan ka zo Solana tokens, ka mai da shi gaba ɗaya iya tokens wanda suke kan Sol blockchain. To abin da za ka yi, za ka iya ka jawo haka, sai ka zo nan wajen da aka sa gainers. Idan ka zo wajen da aka sa gainers, sai ka ce to kana so a fito maka da tokens wanda suke kan Sol blockchain. Na farko ga Trump nan, ga Topless, ga Gani, ga IBM, ga wani mai hoton giwa, ga Hype, ga Henry 200, ga Kum, ga Dogios, ga Grail. To yaya za ka gane tokens yana da kyau yayin da ka shigo nan gurin? Ta hanyar da za ka gane tokens yana da kyau, ta hanyar bincike ce, ka gano wasu batutuwa masu muhimmanci. Kun gane? Masu muhimmanci. Ta hanyar ka yi bincike ka gano batutuwa masu muhimmanci, wanda wannan batutuwan su za mu tafi mu buɗe, mu duba, mu nuna komai, mu nuna komai. Yanzu mu ɗauki wannan IBM ɗin. Idan muka ɗauki wannan IBM ɗin, na farko abin da za mu fara kalla da wannan tokens ɗin IBM, IBM ɗin nan trend ne. Kun gane? Trend ne, akwai trend a kansa saboda magana ce da Donald Trump ya yi a kan stock market ya sa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Sannan abu na biyu da za mu fara kalla, yana da holders har mutum 1,178. Kun gane? To shine abin da za mu fara kalla. Sannan idan muka kalla, wannan mutane da muke kallo su ne KOLs, wato key opinion leaders da suka yi trading akan wannan tokens ɗin. Kun gane? Ana nufin kamar influencers kenan su ne. Sannan idan muka duba nan gurin wajen volume ɗin nan ba akwai, an samu significant volume, an samu volume sosai akan shi wannan tokens ɗin na IBM. Sannan idan muka kalli nan, total volume ɗinsa yana da 1.6 million volume. Kun gane? Sannan market cap ɗin shi dala 116,000 ne. Sai kuma nan idan muka kalla, an yi transactions so 35,000. To abu na farko da za ku abu na biyu da muka yi magana a kai shine, na farko mun ce trend ne, sannan na biyu yana da holders mai kyau, yana da holders masu yawa, yana da holders masu ƙarfi. Abin da za mu yi, sai mu taɓa wajen holders. Idan muka taɓa wajen holders, akwai abin da ake cewa holders distributions. Yaya tokens ɗin ya kasance a tsakanin wallet na top holders? Ma'ana wallet ta biyu zuwa wallet ta 10, how many percent take riƙe da shi? Kun gane? Kowace wallet take riƙe da shi. To yanzu idan muka kalli wannan, mun kalli wallet ta farko 2.60%. Kun ga mai wannan ba matsala, saboda wallet ta farko LP ce, wato liquidity provider. Wallet ta biyu normal trader ne. Sannan wallet ta uku tana riƙe da 2.14%, wallet ta biyu uku tana riƙe da 2, ta huɗu tana riƙe da 2%, wasu kuma duk suna riƙe da 10 10%. Kun ga wannan distributions ɗin yayi, saboda wallet ta biyu, ta uku ma a cikin loss ɗin dala 128 take. Wallet ta takwas ma tana cikin loss ɗin dala 380. Sannan wa'innan wallet ɗin wasu duka suna cikin loss, saboda ba wai ainihin first 20 wallet ba ne ba. To kun ga hakan yana nuna wannan top holders ɗin da kuke gani, akwai wani abu ɗaya da ba zan gaya muku shi ba. Kun gane? Da sai na ce muku ai hakan ya nuna ba abu kaza ba ne. To amma ku je ku yi kamar bincike.
Ku gaya mini menene wannan abun. Wanda suke cikin community na su gaya min, wanda kuma ba sa ciki su yi min comment a ƙasa mu gani. Sai kun ga abu na uku kenan wanda yake tabbatarwa tokens ɗin yana da kyau, tunda ba wancan abun ba ne. Sai nan wajen details. Idan ka zo wajen details, a nan za ka gano bayanan da ya sa ko kuma labarin da aka yi amfani da shi aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Na farko an ce the project ya samo asali ne daga maganar da Trump ya yi akan IBM. Kun gane IBM? To stock market, ya ce IBM stock is set to rise significantly, saboda me? Za ta iya tashi sosai, turning a political statement about a tech giant into Solana based prediction market meme around IBM 2. On Twitter, Polymarket amplified the claim with post of the Trump believes IBM stock will go up. To ta dalilin wannan labaran da ya faru wanda Donald Trump ya ce wannan stock ɗin zai tashi, to shine sai aka yi amfani da shi aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin mai suna IBM. Kun gane? To idan kuka tsaya kuka kalli wannan, sai kuma abu na biyu, na uku. Na farko, tokens ɗin nan yana da Twitter handles, yana da Twitter handles. Sannan idan muka zo muka dawo nan wajen market, akwai wani abu da nake so ku tsaya ku fahimta ku kalla. Nan gurin inda na zagaye, adadin tokens ɗin da dev ya rug pull kenan. Kun gane? Yanzu idan muka taɓa haka, a misali, dev ɗin gaba ɗaya ya taɓa yin rug pulls na tokens da dama. Kun gane? Kun gani, duk shi yayi rug pull ɗinsu. Kun ga kenan wannan hakan yana nuna yana da risk, creator profiles ɗin yana da risk, akwai hatsari sosai a kan shi. Tunda me? Da a ce wannan tokens ɗin shi ne wani tokens da ya fara ƙirƙira, to da za ku ga zai wuya ku ga tokens ɗin bai tashi ba sosai. To kun ga a nan gurin an samu matsala ɗaya kenan. Sai kuma idan muka zo nan inda muka taɓa, shi kuma a nan ne za mu ga adadin tokens da dev ɗin yayi migrating ɗinsu. To kun ga gaba ɗaya bisa alamu dev ɗin bai taɓa yin migrating ɗin tokens ba, rug pull yake yi. To amma me yasa wannan yayi migrating? Wannan tokens ɗin yayi migrating ne a hannun community, ba wai a hannun dev ba. To kun ga wannan shi ma yana da kyau ku duba ku ga how many tokens dev ya taɓa migrating. Dev ɗin da yayi migrating ɗin tokens kamar guda ɗaya, biyu, uku, kun ga dev ne wanda yake da experience kenan, yana da matuƙar ƙoƙari, tunda me? Yana iya ya ƙirƙiri tokens da dama, yayi migrating ɗinsu ba tare da yayi rug pull ɗinsu ba, ba kamar a ce dev irin wannan ba wanda bai taɓa migrating ɗin tokens ba. Sannan idan muka zo nan gurin, gashi nan gurin da na zagaye, akwai abin da ake cewa phishing 2% wallet, wanda suke ko dai an taɓa yin amfani da su wajen scam, ko kuma me suna da scam, kun gane, ko kuma me scammers ne suka siyi wannan tokens ɗin na 2%, wanda hakan zai iya sawa suna da alaƙa da abin da ake ce masa dev, suna da alaƙa da team na tokens ɗin nan. Kun gane? To idan muka taɓa haka za ku ga 2%. Kun gani? To ga wa'innan wallet wallet ɗin su ne suke riƙe da wannan tokens ɗin. Kun ga wannan wallet ɗin ta siyi na dala 4,314, tana loss ɗin dala 800. Ga wannan kuma ta siyi na dala 300, ta fita bata ci riba ba. Ga wannan ta siya ta ci ribar dala 44. To wa'innan su ne phishing da suke cikin wannan tokens ɗin wanda suka sissiya. To amma me? Wasu duk sun riga da sun siyar gaba ɗaya. Percentage da ya rage suke riƙe da shi gaba ɗaya bai fi 2% ba, wanda wannan ba wai problems bane ba. Dama matsalar shine a ce tokens yana da 60%, 40% a hannun su wa'innan scammers ɗin. To sai kuma nan gurin, idan ka zo nan gurin za ka iya kai searching ɗin shi a Twitter, za ka kai searching ɗin contract ɗin a Twitter, za ka iya kai searching ɗin sunan shi a Reddit, za ka iya kai searching ɗin sunan shi a TikTok da shauransu. Kun gane? Yanzu nan idan kuka gani aka ce "Just in: Trump says he believe IBM stock is gonna up a lot of more." Kun gani? To yanzu kamar misali idan muka taɓa nan, za mu yi searching ɗin shi mu ga me ake cewa a Twitter. Kun gane?
Kuma ga shi mun yi searching ɗin shi, mun tafi cikin Twitter haka. A nan gurin an fito mana da top. To ba top za ka duba ba, latest za ka duba, latest za ka duba. Kun ga wata ta ce "IBM alert scam Solana bought more address". A wannan address ɗin sun siye shi da yawa, kun gane? Sannan ga address ɗin shi wanda ya siya da yawa. Shi yasa duba irin wannan guraren yana da matuƙar amfani. Sai nan gurin da aka sa latest, shi kuma wajen da aka sa latest shine za ku ga sabbin bayanai. "IBM is about to be friends." Kun gani, ga shi nan minti 1 maganganun da aka yi ta yi za ku yi ta gani saboda me? FUDs, labaran marasa kyau. Kun gane? Shi ne amfanin dubawar, saboda ka gano FUDs, irin labarai marasa kyau wanda me sukan iya su ruguza project. Kun gane? To a haka za ka yi ta dubawa, za ka yi ta dubawa. Kun ga yanzu kamar wancan labaran da muka fara gani, labarai ne wanda me zai iya ruguza project ɗin, saboda an ce akwai wani insider, tokens ɗin kai 100% yana hannun insiders. Yanzu bacin kai wannan, za ka iya ka dawo cikin DEX Screener, ba DEX Screener ba, cikin Aave.ai. Ga shi nan mun riga da mun dawo. To sai kuma a nan gurin akwai nan gurin alamar OKDev ne migration, sai nan gurin alamar top 10 holding. Kun gani, holders ɗin suna riƙe da gaba ɗaya 16% ne. Kun gani? To kuma wannan wallet ɗin da suka yi green sosai, ana nufin bacin siyan su na farko sun yi adding more. Sai kuma wannan wallet ɗin, ana nufin ita kuma bata yi adding more ba, ta ƙara ne daga baya. Kun gane? To sai kuma bacin nan, ga nan guraren da na zagaye shi kuma nan gurin bubble map ne. Yawwa, bubble map, bubble map ne inda muka danna domin ka gano cluster risk of cluster, ko da a ce akwai wasu wallet wanda suke da alaƙa da juna. Saboda mai majority irin wannan wanga tokens ɗin akan iya a samu wallet wallet da suke da alaƙa da juna, wanda manufarsu tunda an ce akwai insider 100 a kai. To kun gani, wallet ɗin da suke da alaƙa da wasu ƙananu ne. Kun ga wannan gaba ɗaya 2% take riƙe ta siya na tokens ɗin. Ƙatuwar wallet ɗin tana riƙe da 2% ta tura 0.9 da gaba ɗaya darajar shi $1,275. To wannan kun ga ba zai iya kada tokens ba. To duka idan kuka kalla za ku ga cluster ɗin da suke kan shi ba wai masu irin ka ga ƙatuwar wallet ba ce ba, an kewaye ta. Kun gane? An kewaye ta. Wannan shi ne yake da matuƙar hatsari sosai. Kun gane? To bacin ka duba wannan, sai mu zo wajen nan history. Idan muka zo wajen history ko kuma wajen risk domin ka gano problems wannan tokens ɗin yake ɗauke da shi. Ko dai idan ba a Pump.fun aka ƙirƙire shi ba, zai iya zama akwai abin da ake cewa mintable ko kuma abin da ake cewa freezables da shauransu. Kun gane? Saboda wannan ma idan tokens ba a Pump.fun aka ƙirƙire shi ba, address ɗin shi bai ƙare da Pump.fun ba, ko kuma address ɗin shi bai ƙare da Bags ba, ko address ɗin shi bai ƙare da Moonshot ba, akan iya a samu matsala a ƙirƙire shi da mintable. More especially idan a Meteora BDC aka ƙirƙiri tokens, wani zubin akan samu matsalar nan, ku ga ba shi liquidity shi ba a kulle ba, ko kuma a ce mintable ne. Kun gane? Saboda akwai tokens ɗin da da dama yanzu da zan nuna muku su, za ku gani, za ku ga fa tabbas wa'innan tokens ɗin akwai problems. Kun gane? To yanzu bacin duk ka duba wannan abun, za ka kuma ka dawo nan gurin. Idan ka dawo nan gurin, sai ka zo nan wajen holders. Idan ka zo wajen holders, na farko dev ɗin tokens ɗin nan guda ɗaya ne, sannan calls guda tara, sai insiders mutum ɗaya. Kun ga wallet ɗin shi, insiders, shi duk ya riga ma da ya siyar da tokens ɗin. Gaba ɗaya ribar da ya ci $380 da wani abu ya ci. Kuma za ka iya ka taɓa wallet ɗin shi. Idan ka taɓa haka, ga shi za ka gano wallet ɗinsa. Kun ga wallet ɗin shi nan gaba ɗaya. Idan muka yi viewing ɗin wallet ɗin shi, za mu iya mu ga menene yake cikin wallet ɗin gaba ɗaya. To kun ga waccan maganar da aka ce insider su suke riƙe da wannan kaza kaza kaza, to FUD ne. An yi ne don a lalata shi tokens ɗin, ba wai Magana ba ce ba ta gaskiya. Kun gani? Kun ga shi wannan yana da masaniya kenan lokacin da aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Kun ga duk trade ɗin shi da yayi kusan clearance ne. Tokens ɗaya ne bai siyar ba, Toly Book da shauransu. Kuma wannan wallet ɗin da kake gani, zan yi considering ɗinta na duba ta, domin na ga kamar akwai tokens masu kyau wanda ya shishiga, wanda kuma mai tokens ɗin wasu sun yi abin kirki. Tabbas zan duba wallet ɗin na gani ko da wallet ce wacce take da kyau. To, bacin duba wannan abun, yawwa, sai ka yo baya. Idan ka yo baya haka, su kuma wajen top holders ɗin, yawwa, sai calls ma za ka duba ka gani a haka. Idan ka taɓa wajen calls, za ka ga duka sunayensu, su waye suka siyar, su waye ba su siyar ba, saboda akwai wa'innan calls ɗin da bacin idan sun fita tokens yake dumping saboda thousand mutane da suke copy trade. To yanzu kun ga wannan duka clearance ɗin nan yana nuna muku duka sun riga da sun siyar. Dan ɗaya ma a loss ya fita, ɗaya kuma gaba ɗaya $0.8 ya ci, ɗayan kuma ga su duka abubuwan da suka ci duka sun riga sun siyar. Kuma me a cikin waɗanda suka siye shi babu wa'innan calls ɗin wanda suke dumpa token saboda thousand of wannan copy traders. To sai kuma sellers. Nan gurin wajen sellers yana nufin ka gano adadin mutanen da suka yi siye, suka saida wannan tokens ɗin. Nan kuma wajen buyers yana nufin idan kana so ka gano adadin mutanen da suka siyi wannan tokens ɗin wajen buyers. To sai ka daɗa dawowa nan wajen market. Idan ka dawo wajen market, abin da za ka fara yi shine, ok, sai ka danna all. Idan ka danna all, za ka ga top holders. Za ka ga top holders, ga shi 2% wallet ta farko bata taɓa saida ko na ƙwandala ba, sai wannan tana cikin loss, wannan tana cikin loss, wannan. To haka za ka iya kowacce ka taɓa nan kai mata analysis domin ka gano yaya riƙon da take yi wa wannan wallet ɗin, yaya riƙon da take tokens ɗin. Kun ga wannan wallet ɗin fresh wallet ce, za su yi wannan tokens ɗin awa 10 da ya wuce, amma kuma me ko na ƙwandala 5 bata taɓa siya ba, kuma ga total transactions ɗinta. Wanda wannan shine ilimin on-chain analysis. Idan ka so za ka iya ka kwafi wallet address ɗin, ka je ka nazarci behavior na wallet ɗin, ko kuma ka taɓa. Ok, ba fresh wallet ba ce, ta sassai tokens a baya. Kun gane, ta sassai tokens a baya, kuma ita ma ga shi nan akwai tokens masu kyau da ta ɗan sissiya. To amma me ba active wallet ba ce tunda ba ta yin trade sosai. To za ka iya ka taɓa nan wajen holding domin ka ga abin da take holding. Tana iya ta riƙe tokens na long term. Kun gani, yanzu duk tokens ɗin da take riƙe da su cikin losses take. Wallet ce wacce take siyan tokens ta riƙe shi na kwanaki ta samu riba. Iya IBM ɗin nan ne take cikin profit ɗin dala 300 da dala 309. Kun gane? To haka za ka duba duka. Bacin ka duba, sai ka duba Twitter handles. Twitter handles ɗinsu ka gano shin tokens ɗin yana da kyau, tunda mai maganar bundles ma yanzu ba za a maganar bundles ba, tunda babu tokens ɗin ya kai awanni, ba lallai ka samu bundles ba, ko da ka samu ba zai fi 5% ko 6 ba. Kun gane? To wannan shine ƙarshen yacce za ku gane hot tokens. Sai kuma maganar yacce kuɗi yake hawa kan shi. Kun ga wannan kuɗi baya hawa kansa. Da a ce kuɗi yana hawa kansa sosai, to da yanzu wannan maganar ake yi ba wata ba. Kun gane? Akwai advanced class da za mu fara. Wanda yake da interest, number wayar mu tana comment section, zai iya mana magana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.